Wannan weather da muke ciki na sanyi aya ne daga cikin ayoyin Ubangiji. Haka ma kuma zafi. Wani yanzu lafiyarsa kenan, wani kuma yanzu ne yake ciwo. Haka zafi ma in ya zo. To duk wanda yake samun matsaloli idan ana wannan weather din, ana so mutum ya dinka yawan shan ruwan tea na kanamfari. Samu kanamfari, idan baka da ulcer sosai, a samu har da citta a ciki, a samu citta a ciki. Waɗannan abubuwa guda biyun sukan wadatar da ƙone sanyi a jikin ɗan adam fiye da tunanin mutane. Zama shine tea ɗinka. Idan mayi ne, karka damu da cewa fatar ka za ta zama baka. Mutum ya samu ɗan man kaɗanyan nan ya dinka haɗawa da mayinsa, more especially in ka zo kwanciya, ka lakuci man kaɗanyan ka saka a tafin ƙafanka ka kwanta da shi. Yakan absorbing sanyin da ke jikinka da yawa sosai, saboda mun san sanyi irin illolin da yake jawo ɗan adam, har ma daga nan in ba a yi bincike da yawa ba a zata suga kake da shi. Don sanyi in yayi sanyi ya fi suga ma sa fitsari. Shi a awa ɗaya za ka iya fitsari sau uku. Kai kana iya zuwa yanzu ka dawo daga fitsari ma ka zanna ma ka ji ya matse ka. Akwai wanda za su ce maka, "Wallahi malam, idan na je daga bayan gida dawo, kafin bacci ya ɗauke ni." Malam Yusuf, wasu wallahi wani fitsarin ya sa ya kama su, kafin wani baccin ya ɗauke su ma fitsarin ya sa ya kama su. To amma me mafita akan wannan shine a riƙe a dinka yawan yin tea na kanamfari da kuma citta. In mutum ba shi da ulcer, ya riƙe wannan yana yi, sannan ya dinka shafa man kaɗanya a tafin hannunsa da tafin ƙafar shi. An gane ko? Yawwa, idan baka san da za ka samu man kaɗanya mai kyau ba, ka min magana. Akwai malami na, don yana ta dama na ma, yana ga can nesa da ya ga can, za mu masa magana ya kawo. An gane ko? Eh, akwai.